Da kamfanin da ya yi mallaki arzikinta na uranium fiye da shekara 50, wanda ke da suna Areva, ya komo Orano a yau. Ƙasar Faransa dai ƙasa ce wadda tun lokacin da muka samu 'yancin kanmu, ita ce ta zo saboda ita ta rene mu. Muka sa hannu bisa kan yarjejeniyoyi da dama domin mu ba ta damar tono arzikin da muke da arewacin ƙasar nan, wanda ake ce ma uranium. Ƙasar Faransa ta buga gaba ƙwarai, ta kwashi wannan uranium ƙwarai da gaske, ta yi barazana ƙwarai da gaske, ta nuna ma al'ummar duniya ita ke da uranium, ta tona, ta kai, ta saida, har ta kai inda uranium kin shi ke riƙe da ita, shi ke ba ta wutar lantarki. Jama'a, kuna bisa kan filin tokashi. A ranar 26 ga watan Julai na shekara ta 2023, kaɗi ya sake a jamhuriyar Nijar, rawa ta sake. Ba wani abu ba ne aka yi illa juyin mulki ne kawai aka yi. Kun san kuma an yi juyin mulki ba so ɗaya ba, so biyu ba, so uku ba a jamhuriyar Nijar. Amma wannan juyin mulkin da aka yi 26 ga watan Julai na shekara ta 2023 ya sha bamban. A lokacin da aka yi sa, Faransa tana tsammani kawai wai juyin mulki ne irin wanda ta saba gani. Irin wanda ta saba gani wanda za ta ce to mun yarda ai juyin mulki, bari mu bi hanya mu gani yadda za a yi a aza wani. Ai ba haka ba ne. Aka wayi gari Faransa ta lura. To kashi sai ta gani wa a wanga juyin mulki ba zai kawo mata wani al'amari a rayuwarta. Abin tuni a nan shine, waton jamhuriyar Nijar a fannin arziki da take tonowa a duniya, wannan shi ake cema uranium, kashi 7 a cikin 100 daga Nijar yake fitowa. Wannan kashi 7 kan da ake hudowa a jamhuriyar Nijar shine ya ba ƙasar Faransa independence. Waton samun wutar lantarki pre-palo, in ce pre-palo ko in ce ga ta banza wutar lantarki a tsawon shekara 50 da suka wuce. Faransa a cikin waton light bulb, na ce light bulb Ingilishi ne, kamar waton ampul muke cewa da Faransanci, a cikin ampul guda biyar, guda uku a ƙasar Faransa da uranium kin Niger ake kunna sa. Kamfanin da ake ce ma Areva, wanda a shekarun nan na baya ya zama Orano, misali zan baku, ya fara tono wannan uranium a ƙasar mu a shekara ta 1971. Jama'a, ba yau ba ne fa. Na da shakka ba kwa da iyaka matasa wanda kuke saurari a wannan lokaci, ku ce ai a taka mu wannan lokacin ma ba a yi ba. Eh, ba a aihe ku ba, amma tun wannan lokacin Faransa take tono wannan arzikin. Kamfanin nata wanda ake kira Somaïr, ga duk wanda suka san shi. Waton kamfani ne wanda shi kaɗai kansa ya tono ton 100,000 na uranium. Wannan ton 100,000 na uranium da aka tono, wanda Faransa mutukar da su ne ta yi amfani, da su ne take amfani domin ƙasar Faransa ta samu haske, ta samu wutar lantarki a bisa kan santralikinta na nuclear na civil da aka gina. Abin ba yau ba ne jama'a. To amma lokacin da wannan bawan Allah ya zo ya kama mulki, Abdurrahman Tchiani, muka yi kira muka ce to mun rufe ido ba mu ga can makwabta ba, makwabtaka ba, makwabta, makwabta, ku gafarce ni. Sabilin haka ne Aka ce a duba a gani, a koma baya, a leƙa, a yi bincike, a tankaɗe, a rairaye, a ga wannan yarjejeniyar da ta baku damar huɗu wannan arzikin. A watan Oktoba na shekara ta 2023, jamhuriyar Nijar ta ce to ai zance ya ƙare. Za mu tsaida ma wata yarjejeniya da aka sa hannu kanta wadda za ta ba ku damar fuddo uranium wanda muke da da yawa, wanda a Afirka ma shine ɗaya mai waton ton 200,000 wanda ake ce ma na Imuraren. Jamhuriyar Nijar ta ce tun ma ba fara ba mun tsaida. Daga wannan lokacin ne hankalin Orano, hankalin ƙasar Faransa ya rikice. Suna kame-kame, ba su san inda za su kama ba, saboda a yau magabata ke gare mu wanda suka san ina za mu, wanda suka san ba za a tona butali birgi ɗaya ko kuma waton dutse na banza ma a ƙasar mu ya fita a banza ya ta ƙare. A watan Desamba shekara ta 2023, daga nan ne ma jamhuriyar Nijar ta ce to yanzu ina wannan kundin wanda ke kumshe da ƙa'idodi na tono duk wani arziki, duk wasu ma'adinai a ƙasar nan tamu. Jamhuriyar Nijar ta ce za a sake dubawa duk wani kontra miniye, wato duk inda adda arzikin da ake tonowa, duk wannan kundin za a sake duba, a sake daidaita shi daidai yadda mu zai amfanin mu ya huda mu cikin talaucin da kuka samu. To kashi. Jamhuriyar Nijar ta ce masa, ta ce ma Orano, abin da nake buƙata gare ki a yanzu, idan kina so ki ci gaba da wannan aiki, za ki ba mu kashi 51 a cikin 100 a cikin abin da kike yi. Kamfanin Orano ya ce wannan ba za ta yi ba. Mu da muka saba ɗaukar banza, mu da muka saba ɗaukar kyauta, ta kaka za mu ba ku kashi 51 a cikin 100? Wannan abin ya kawo ja in ja, har da wai ba kunya ba tsoron Allah, kamfanin Orano ya kai ƙasar mu ƙara a gaban koti. Wani koti ne a nan ƙasar Amurka da ke Washington. Wannan kotun ana ce mishi waton sirdi. Ban sani ba sirdin rakumi ne ko kuma na doki, ban sani ba. Nan ne dai aka kai ƙarar mu wai a nan Washington. To shi wannan waton kotun wake da shi jama'a? To kashi. Kotu ne wanda ke ƙarƙashin umarnin Bankin Duniya, Banque Mondiale. Aikinsa shine ya kawo shari'a, ya raba gardama tsakanin wata ƙasa da wani kamfani mai zaman kansa na wata ƙasa daban wanda ya zo yana tono arzikin ƙasar idan wani rashin jituwa ya samu, kamar yadda ya same mu tsakaninmu da Faransa Orano. Daga nan ne wai Faransa menene ta kai a gaban koti? Wai Faransa ta kai a gaban koti wata yarjejeniya da aka sa hannu kanta ta shekara ta 1977. Wata tsohuwar yarjejeniya wadda shekara ta 1977 wadda ta ce wai ta ba su izinin su tono arziki, kuma ko da an tono shi ba wani gwamnati ba wanda kuma ya iya cewa a koma baya a zo a zamna a yi yarjejeniya sabuwa. Kai kashi. To ai a jamhuriyar Nijar muna da lauyoyi, muna da masana, muna da mutanen da suka yi karatu mai tsawo bisa kan ganin abin da ake ce durwa. Jamhuriyar Nijar ita ma ta nuna ma ƙasar Faransa, ta ce mata ai wannan yarjejeniya da kike amfani da ita yarjejeniya ce ta tsohon mulki, ta mulkin mallaka, wadda mu ba za mu yi amfani da ita ba. Mun yi watsi da ita. Daga nan ne jamhuriyar Nijar a cikin ilimin masananta da ilimin wato da Allah ya bamu muka ɗauko cewa muka yi bincike muka gani Majalisar Ɗinkin Duniya tana da wani kudirinta waton na 1803 wanda ke ba da izini ga kowace ƙasa Ta mallaki arzikinta da take tonowa a ƙasa. Ba ni na faɗi ba. Eh, wannan Majalisar Ɗinkin Duniya ne ta ce kowace ƙasar da ke da arzikinta wanda ake tonowa a cikin ƙasarta ta mallaki wannan arzikin, nata ne. Daga nan ne hankalin Faransa ya fara tashi, saboda shi kan kansa wannan kotun da ake ce sirdi na Washington a nan Amurka. Wannan kotun ba so ɗaya ba, so biyu ba, so uku ba, ya ba wasu ƙasashen Afirka da dama gaskiya bisa kan irin wannan ja in ja da ya shiga tsakaninmu da ƙasar Faransa. To amma Jamhuriyar Nijar, wato ita da kanta, ai ba kwana muke ba. Jamhuriyar Nijar, kamar yadda ya ce muku, muna da masana wanda aka sa aiki. Abdurrahman Tchiani ya san abin da yake. Na rantse da Allah, summa tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan bawan Allah kuna ganin shi ne da kayan soji, kuma wannan bayan Allah duka na CNSP kuna ganin su ne in suka zo wurin taro kuna tsammani kamar cikin yaƙi suke, suna cikin kayan soji. To billahi lazi, ilimin banza ba wanda kai su ilimi na duniya, na shari'a, na komi, sun san komi. Saboda a bar ganin su suna saye da kayan soji ana tsammani ba su san komi ba. Ai daga nan ne ita ma Jamhuriyar Nijar ta ɗauko wani ƙuduri, ta yi amfani da wani shafi wanda ke cewa duk wata masana'anta ta ƙasar waje mai tono arziki ko mai yin aiki a ƙasa, idan ta yi asara a tsawon shekara ɗaya, gwamnati tana iya amshe wannan kamfanin ya zama ƙarƙashinta. Haka ko aka yi. To kashi muka yi amfani da wannan, muka amshe kamfanin Somaïr ya zamanto a ƙarƙashinmu. Jama'a, in sanar da ku da cewa ƙasar Faransa tana amfani da uranium kinmu, wutar lantarkin da take amfani da ita a cikin kashi 100, 70, kashi 70 a cikin 100 ana samo shi ne daga uranium na ƙasar Nijar. Sabilin haka ne a yau ƙasar Faransa tana cikin matsala wadda ba ta da iyaka, musamman ta ina za ta samo gafarcin uranium wanda za ta zubawa a cikin central kinta domin a samu wutar lantarki a ƙasar. A yau da nake muku magana, ƙasar Faransa ta maika hannunta ga wata ƙasa da ake ce ma Kazakhstan, can wajen su Rasha ne. Can ne take tsammani yanzu ta samu, saboda na Nijar dai ya kubce mata. Mu kuma a yau Jamhuriyar Nijar, yanda CNSP ya kama mulki ya ce wanda ke so ya aiki da mu ya zo mu yi aiki da shi, amma ya kasance amfanin ƙasarmu, arzikin ƙasarmu ya kasance 'yan Nijar ne za su ci amfaninsa. Sabila haka ne muka buɗe hanya, muka ce ma Rasha, ki zo ki duba ki gani, kina iyawa ko baki iyawa. Ke ma in za ki mana kamar ƙasar Faransa, wallahi ba za mu yi amfani da ke ba. Wato duk ƙasar da take so ta zo, ba murhe ƙoha ba. Wannan shine tafiyar da muke ciki, kuma shine nake so in ɗan gutsura muku kaɗan bisa kan wani dogon rahoto da ya fito, wanda ƙasashen Turai suka hudo, suka nuna wai ƙasar Nijar ta gama kai da ƙasar Rasha ne saboda amshe ma Faransa wannan kamfani na Somaïr. Ƙasar Nijar da ƙasar wannan duka ƙarya ne, kulle-kulle ne ake saboda a shafa kashin kaji ga irin ilimi da fasahar da sojojinmu suka hudo domin a amshe wannan kamfani zuwa ga wannan makirtattar ƙasa, ƙasar Faransa. Su kan kansu kafofin watsa labarai na ƙasashen Turai, musamman na Faransa, billahi lazi ba za ku ji su ba sun hutu sun gaya muku wannan ababen da na faɗi. Ba za su hutuwa ba su gaya muku tarihi yaya aka yi al'amari uranium tsakanin Nijar tun samun 'yancin kanmu har zuwa yau. Ba za su hutuwa su gaya muku gaskiya ba, za su faɗi ƙarya. Amma ga duk wanda suke nan suna cewa wai ƙasar Rasha ce ta sa aka yi ta yi kaza, a tsaida wannan magana. Mu ba ruwanmu a yau. Ƙasar Rasha tana ɗaya daga cikin ƙasashe wadda ta zo ta kama mana. Ta zo ta kama mana a cikin mawuyacin lokaci. Ƙasar China ta zo ta kama mana a cikin mawuyacin lokaci. Ƙasar Iran, ƙasar Turkiya, Duk ƙasar da a yau ta zo ta ce ta kama mana cikin mawuyacin lokaci, za mu yi aiki da ita. Wai ba dan kin kama mana ba cikin mawuyacin lokaci, za mu tashi mu buɗe baki, mu zama kamar akuya, mu zama kamar tunkiya ko rago, mu bi ki, ki abin da kika ga dama da mu. Mu ba haka ne ba ne a Niger. CNSP ba haka nan ba ne. Billahi lazi, duk ƙasar da take so ta zo ta yi aiki da mu a bisa kan wannan al'amari na uranium na ga muku yau haka muke. Ya zama namu, kuma za mu huddo shi, mu yi amfani da shi. Ƙasar Faransa sai dai Allah ya bata haƙuri, ko da yake makircinta bai ƙariya. Shafi na biyu, nan ne zan tona wani sirri da na ji a kwanakin nan, saboda to kashi. Kullum muka fito, idan muka yi magana mukan zargi Faransa, mukan ce a Faransa ta yi kaza, ta yi kaza, sai a ce mana wai ku dan menene Faransa take kaza, ku kun sa yau ai dole ne, dole ne ita ta rene mu, kuma mu ke riƙe da ita, mu ke riƙe da rayuwarta. Yawancin waton birgar da take, yawancin buga gaba da take duka da arzikin ƙasar mu ne take yi. Yau da muka amshe tana cikin matsala. Yau ku kun yi tsammani Faransa za ta ƙyale mu? A kwanakin nan ina kallon 'yan gwagwarmaya masu magana da harshen Faransanci. Akwai ɗaya daga cikinsu wanda ya saba zuwa ƙasar Nijar, wani ɗan ƙasar Kamaru wanda ake ce ma Franklin Nyamsi. Franklin Nyamsi ya zo Nijar. A kwanakin nan ya tafi ƙasar Burkina Faso kuma ya je garin ya je Mali. A lokacin da ya koma Faransa, Franklin Nyamsi wanga da nake muku magana, ina ji an gayyace shi a ƙasar Rasha. A wani bisa babban taro da aka yi, aka gayyaci wato 'yan gwagwarmaya da dama a cikinsu, ba irin ba kowa da kowa 'yan gwagwarmaya aka gayyace su su je su yi magana wato gashi kamar yadda abin da Rasha ta saba yi. Wannan bawan Allah Franklin Nyamsi da nake muku magana, to kashi a shekaran jiya ya dawo a Paris, babban birnin Faransa. Da sabkawarsa daga filin jirgi, polisai guda biyu na Faransa suka sa shi tsaka, suka ce ka biyo mu. Ya ce lahiya? Suka ce a'a, ka zo mu tafi. Ya ce kuna iya ga min dalilin da ya ce za ku? Suka ce ka zo dai mu tafi kai. Aka zo lokacin da suka sabko ana duba fasfor kin kowa kowa, da aka zo gare shi sai aka tsaye da kallo, aka ce ma kowa ya wuce, shi aka taho da shi, aka sa shi wani ɗaki, aka ce ba mu kama ka ba amma ka yi jira. Polisai guda biyu. Yana nan yana zamne, sai wasu su polisan guda biyu suka zo inda suka kire shi, suka shiga wani ɗaki za su magana. Ya ce musu na ɗaya, ban san ku ba, ban san abin da na yi ba. A'a, ba wani abu ba ne, tambayoyi ne muke so mu maka, gashi gashi. Da yake irin wannan mutane sun san gaskiya, ya ce musu to ni ba za ni ba ku amsa bisa tambaya ko ɗaya ba sai an yi kiran lauya na, avokakina. Idan kuka na yi kiransa kuka amince da ya zo a gaban shi, duk tambayar da kuka min zan ba da amsa. Suka ci gaba da masa tambayoyi, ya ce ba zan ba ku amsa ba, ba zan ba ku amsa ba. In kuna so in ba ku amsa, na farko kun tsaida ne akan ba ka'ida ba, ban san abin da na yi ba, saboda shugaban ƙasar Faransa kawai ya turo ku ku tsaida ni. Daga nan ne jama'a sirri ya fara tonuwa. Ɗaya daga cikin jami'an tsaron jami'an sai ya tambaye shi, ya ce mishi a ba wani abu ba ne ba, ai tambayar ka ne muke so mi, saboda kullu yomin kana zuwa ƙasar Rasha, yanzu ka je ƙasar Rasha, ka san kuma kana nan kana maganganu na duk abin da ya shafi amfanin rayuwar ƙasar Faransa, kana dagargashe shi, kana nan wato kana zuwa ƙasashen da maƙiyanmu ne, ƙasashe wanda ba sa son mu, mu ma muna nan muna neman ganin bayansu, su ne Rasha, Mali, Burkina da Niger. Polis ne fa na Faransa ya faɗa ma Franklin Nyamsi haka. Jama'a, saboda jama'a to kashi, saboda shi ne na ɗauko wannan maganar, wai dan in mun ce muku mu Faransa har yanzu tana bayan mu, ku diba fa. Wani bawan Allah ne ɗan ƙasar Kamaru mai ɗan gwagwarmaya ne, amma da suka sha kunnen shi suka ce kullum kana magana AES, kana magana kaza, Ka san makiyanmu guda huɗu ne a duniya wanda ba ma shiri da su, su ne Rasha, Niger, Mali da Burkina. Kuna ji fa jama'a? Wannan shine nake so shiga kunnuwanku. Idan muka tashi kullum muna ce muku ga abin da muke ciki, ga rayuwar da muke, ga abin da Faransa take so ta mana. Kuna ji dai. Ɗan gwagwarmaya ya fito daga wata ƙasa a sa shi a abin nan, yana da ilimi ya kiya. Daga baya da ket suka ba shi fasforkin shi suka ce to ka tahi. Da na ga wannan ma na ce to ni da yake ina da 'yan uwa masu saurare na, bayin Allah 'yan karkara da ba su san abin da tafiyar nan take ciki ba, bayin Allah 'yan karkara wanda kullum in muka fito muka yi zancen Faransa su ce bai ne Faransa, mu gaya musu su san da abin da muke faɗi wai. A yanzu da nake muku magana, mulkin ƙasar Faransa baya da wani maƙiyi a ganin shi sai Niger, Mali, Burkina da kuma Rasha. Wannan kuma ya tabbata. Jama'a kuna bisa kan filin Tokaji. Malam Kabiru, zan lumfasa sakin 20.
Ni kiran ku nake ku zo ku yo saurara, ku ji labari na gaskiya an tsara, ga shiri na al'umma na ce Tokaji, gaskiya da gaskiya dandalin Tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma, don saboda ku suke ta ƙaro himma, dukkanin rahoton.
Shukran. Al'amarin wutar lantarki, Malam Kabiru, shine na dawo bisa kansa a yau. Ko da yake kulliyomin nukan faɗi mu 'yan Nijar, idan ta yi kyau ba a faɗi, idan ta lalace za a fito a yi ta gangami, a yi ta babatu. Malam Kabiru, da dukkan 'yan uwana masu saurare na, musamman ina da mabiya da yawa a Najeriya, Allah saka muku da alheri, da kuke bibiya ta a bisa kan Hausar mu TV da kuma Facebook a can Najeriya, kuna da yawa, Allah saka muku da alheri. Kuma mun gode bisa duk comment kun da kuke ma wannan shirin da kuma fatan alheri da kuke ma jamhuriyar Nijar da shugaban Nijar. Wutar lantarki dai a yau sai hamdala a Nijar. Ba a fitowa a faɗi, ba a fitowa a ce ai mun samu sauƙi. Sanin kowa ne, mun ratsa lokaci wanda a Nijar ake cire maka wuta awa 3, 4 baka da wuta. Mun ratsa lokaci wanda a jamhuriyar Nijar kakan yi awa 1, 2 baka da wuta. Mun ratsa lokaci da dama wanda muke da matsalar wuta a cikin tsananin zafin da Nijar take da. Kun san kuma Nijar, zafin Nijar, Allah jikan musulmi Ƙala Rawi ya taba wannan magana. Yace ɗan Nijar aljanna zaya saboda masibar rana da kuma mulkin sai ni kunce. Allah jikan musulmi. Duk da ranar da ke gare mu mai zafi, 'yan Nijar suka yi haƙuri a lokacin da aka yi juyin mulki. Haƙuri suka yi cikin zafin saboda kawai ECOWAS ta ce ma Najeriya ta cire mana wuta, Najeriya ta cire mana wutar lantarki. Bana komawa bisa kan al'amarin NEPA, wannan wutar lantarkin ba bana mun sha magana bisa wannan. Amma mai haƙuri mawadaci, mai haƙuri yakan dafa dutse. Da sojojin nan suka zo suka ce ku yi haƙuri, wutar lantarki in sha Allahu kaɗan kaɗan, a ce ba yau ko gobe, da kaɗan kaɗan za ku ganin saukinta. Yau ko da nike magana Nijar, bana Nijar, bana Nijar wai bana, amma abin da ake Nijar kaf na san da shi. Ku tuntubi kuma 'yan Nijar in ƙarya nike. In akwai wani ɗan Nijar da ya san ina ƙarya bisa kan wuta ta zo da sauƙi a yau, ba a yawan ku cire wuta, wani ya huto bisa yaran gizo ya faɗi. Wannan sai dai baya son mulkin Cani, na rantse da Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa. A shekaran jiya ina kallo ministanmu mai kula da Al'amarin wutar lantarki da sauransu. Ta je ta buɗe wani sabon wuri wanda muka yi ramcen kuɗi, ko bai kun san duniya dole ne wani lokaci sai an yi ramcen kuɗi. Zan dawo bisa kan al'amarin ramcen kuɗi makon wato ranar Subdu in Allah yarda. Zan dawo bisa kan wannan al'amari saboda mutane ba su gane ba ana amso kuɗi, ba ku san abin da Cani ya tarro ba, ba ku san irin bashi masibar bashin da wannan mulkin ya tarro ba. Cani ya tarro bashi na shekara 12 wanda a yau yana nan, ba zan shiga wannan shafin ba. Kenan Bankin Duniya da ta ba da kuɗi aka Nijar ta ƙara nata. Abin da aka yi a Nijar a yau shine aka fiddo wani babban wata babban magamar wutar lantarki wadda ta ba ta ƙarfi. Kun gane ko? Zan fassara muku saboda abin sai da kaɗan kaɗan abin yana ɗan abin. Kun san wutar lantarki daga wannan bututun zuwa wancan bututun, idan aka kai wajen kilomitar 10 ko 15 wutar takan rage ƙarfi. Sabilin haka ne ake sa wani transformator mai ƙara ba ta ƙarfi ta ci gaba da ƙarfinta. Idan ta fito nan kilowatt 70, idan ba a sa wani transformator ba, idan ta yi kilomita 10 ƙarfinta zai rage. To aka buɗe wani babban central wanda daga megawatt 70 a yau mun kai megawatt 200, 200 hanya ɗaya. Wannan abin alfahari ne. A yau ya kai wannan babban central wadda muke amfani da ta Goro Banda a Yamai. Kun gane ko? Daga megawatt 30 a ta kai megawatt 100. 100 bikin aka yi a shekaran jiya a Yamai. Abin wani lokaci a huto a yi magana, dan Allah dan annabi, yan gwagwarmaya, yan uwana, ku huto ku yi magana. CNSP yana aiki, yana aiki. Daga nan ne minista ta huto ta faɗi ta ce gashi mun yi aiki wannan magama saboda wutar lantarki daga wannan shafin zuwa wannan takan rage ƙarfi, amma mun yi amfani da transformator da dama domin mu gama duk central kin da ke gare mu a cikin Yamai, domin mu gama su wutar ta fito da ƙarfi. A yau gashi zancen cire wuta ya ƙare. In an cire ma wuta ma kai in kayi minti 30 ma abin yayi yawa, minti 30 ma abin yayi yawa, ƙarewa da ƙarau. Ina wa'annan sanduna wanda muke cewa da Faransanci poteau, wanda da su ake jan wuta? An sa sababbi, an sa sababbi dogaye waɗanda ke gare mu a da metar 21 ne kaɗai gare su, wanda aka sa sabi metar 33 zuwa metar 35. Kun gane ko? Saboda tsawon an ƙara musu tsawo, kuma aka yi aiki wanda za a yi amfani da wutar lantarki wadda ba ta da hatsari, wadda ko da an yi ruwa an yi wani abu mutane wuta ba za ta yi surki ba. An binne wato tsirkiyoyi na wuta an sa su cikin ƙasa, ba a ganin su, ba a ganin su kan titi haka da yawa an yi haka, minista ta faɗi. Wannan a yau an yi shi wuri da dama. Kuma wato wannan magamar da aka yi ta wuta tana da tsawon kilomita 35. Daga kilomita 35 za ku ganin wato transformator, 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 yadda wuta ba ta ragewa, za ta zo da ƙarfinta yadda za a yi amfani da ita. Masha Allah, godiya ga Allah mai kowa mai komi. Allah Ubangiji ka tsare mana wannan mulki, Allah ka tsare mana CNSP. Ba a hutowa a faɗi, amma a cikin filin To Kaji na ce a yau zan maganta To Kaji. Jama'a, na zo ƙarshen shirin a yau. Ƙarshen shirin a yau shine dai ba wani abu ba ne kawai waton to ba a fata ko ba gaskiya ba. Mu da muke gwagwarmaya ba ma fata mu ce a je a yi juyin mulki kowace ƙasa, a'a. An yi namu muna farin cikin su kuma mun ji daɗinsa. A yau kuma ba za mu ce muna farin ciki an yi juyin mulki wata ƙasa ba, an yi ba, ba za mu fito mu yi wannan magana ba, ba aikinmu ba ne kuma bai kamata ba. Amma a kwanakin nan wai aka ce an so a yi juyin mulki a Najeriya.
Da na ga wannan wai an kama wasu ofisi ofisi, an kama wane ne, abin da na gan shi ma ni dariya ya bani, saboda Allah da Annabi, saboda ni a gani na almara ce. A gani na almara ce, kad a juye mana hankali. Sojin Najeriya soji ne masu ilimi. Sojin Najeriya, ni Muhammad Ataka ina respect sojin Najeriya. I respect Nigerian soldier, respect Nigerian military, saboda na sani mun yi aiki da sojojin Najeriya. Shugabannin Najeriya sojoji nawa muka san mun yi aiki da su wanda suka yi hulɗa da jamhuriyar Nijar ba matsala. Kenan a yau a ce mana gaya, yau duk sojin da ya tashi zai ju mulki inda general na kirki ne, ba za a ce ba ya kasa ko bai ba. A'a, wannan kawai wani kulle kulle ne ni nake faɗi ba. Wannan abin da nake faɗi ni ta shafa, ba wani ya aiko ni ba, ban ce kuma wani ya faɗi ba, ni ne a gani na cikin nazari na ne a matsayina na ɗan gwagwarmaya. Ko kashi almara ce, saboda kawai Najeriya tana shirin zuwa zaɓe nan ba da daɗewa ba, insha Allahu. Najeriya za ta je zaɓe, kuma an san da cewa idan Najeriya ta tafi zaɓe, billahi lazi la ilaha illa, ni na faɗi haka, in ba wani makirci aka yi ba, in ba wata sata aka yi ba, Tinubu bai komowa president, ni na faɗi. Ba zai ci zaɓe a gaba, APC take ko CPE ko wace ce jam'iyyar da ta sa shi ta Muhammadu Buhari, ba za ta ci mulki ba. Amma tilas a huddo wani abu yanzu wanda za a ce gashi a mu demokrasiya muke so, za a sarke wane, za a yi kaza. Wannan ni da faɗi, jama'a ku gafarce ni fa. Ina 'yan Najeriya, 'yan uwana 'yan Najeriya, ku fa gafarce ni bisa ga wannan abu da nake faɗi. Ni fa ya shafa kuma na ɗauki nauyin faɗin sa. Amma ni a gani na almara ce. Sojin kirki, general na kirki na Najeriya, idan ya tashi juyin mulki is easy, is easy to do it. Yeah, very easy, it's not complicated. Thank you. A madadin Kabiru Salisu, producer daga Kano, Najeriya, Muhammad ta kake cewa Allah sake sada mu. Ku yi ƙoƙari ku tarbe ni a ranar Subdu a cikin filin.